Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun tabbatar da cewa an cafke wasu da ake zargi 'yan bindiga ne a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni sun tabbatar da cewa an cafke wasu da ake zargi 'yan bindiga ne ɗauke da makamai a cikin kasuwar Ƙofar Ruwa da ke cikin birnin Kano, kuma tuni jami'an tsaro sun yi awon gaba da su. Wani ganau ya tabbatar da cewa yanzu haka waɗanda aka kama suna hannun jami'an 'yan sanda, ana ci gaba da gudanar da bincike. Kasuwar Ƙofar Ruwa na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci a Kano wacce ke da cunkoson jama'a a cikinta. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da a kwanan nan ake samun matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar da jami'an tsaron ɗaukar matakai mabambanta domin tabbatar da tsaro a jihar, ciki har da haramta sana'ar acaɓa a cikin ƙananan hukumomin ƙwaryan birnin Kano da kewaye.
Harbi, harbi kawai. For Ƙofar Ruwa. They carry am come for the kidnapper, they carry kidnapper for Ƙofar Ruwa. Then they carry am come for Goron Dutse here. Hausa people say wallahi say they go look them, make dem kill am. Na they no gree o. They don even put tire for road.
Harbi, harbi kawai.
For Ƙofar Ruwa. They carry am come for the kidnapper, they carry kidnapper for Ƙofar Ruwa. Then they carry am come for Goron Dutse here. Hausa people say wallahi say they go look them, make dem kill am. Na they no gree o. They don even put tire for road.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.